Kashi ana dai wata ga wata. Bayan dai maganganu da suke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta akan maganganu da malamai suke akan cewa Bello Turji ya miƙa wuya, wasu kuma suna bai miƙa wuya ba. Jim kaɗan bayan wani faifan bidiyo da kasuwar gwamnati ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla saki, ya ƙara sako wannan sabon faifan bidiyo kamar da yadda za mu sako muku masu sauraro, inda a cikin wannan bidiyon za ku ji inda yake danganta wasu da kalman jahilai, akan cewa su jahilai ne, ba su ma san me suke yi ba, kuma kazalika ba su ma san me yake damunsu ba akan matsalar tsaro da ke addabar ƙasar ta Najeriya, wanda kuma mun san cewa tabbas al'ummar Najeriya, musamman ma talaka da kuma al'ummar ƙauyuka, wannan al'amari yana damun su, irin yadda ɗan ta'adda zai ringa fitowa kafafen yaɗa zumunta yana sako faifayen bidiyon sa ba tare da an kwamuso shi ba, amma wani daban a can idan yayi sai kaga tuni za ga an je an yi ram da shi har cikin ɗakin matarsa ko kuma ɗakin uwarsa. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda ya kwatan tsaro ta ƙaryata akan cewa kwata-kwata Bello Turji bai yi saranda ba, kuma kazalika babu wasu makamai da ya miƙa. Wato reshen bayan da malamin nan daga jihar Kaduna Musa Asadus Sunnah ya bayyana kan cewa ya je gurin Bello Turji Kacalla har so uku yayin da suka tattauna, kuma Bello Turji ya shirya miƙa makamansa. Bayan da kuma shahararren malami daga jihar Sokoto wato Sheikh Murtala Bello Asada Sokoto shi ma ya fito ya yi maganganu tare kuma da ƙaryata malaman da ƙaryata Bello Turjin. Shine dai Bello Turjin ya sake sako wani faifayen bidiyo. Bayan haka ko sati biyu bai ba ya ƙara sako wannan sabon faifayen bidiyon da masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon irin kalaman da Bello Turjin yake a cikin wannan sabon faifan bidiyon da ya saki. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsandama gundanar rahotannin da kuma sako muku cikakken rahoton, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
الله السميع العليم. Wa amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum. Muna muku sallama irin ta addinin musulunci da fata ana lafiya. Yan uwa na musulmi na faɗin duniya, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, al'ummar duniya dai ga nan na sake zuwa. Yau muna shekara ta 2025, watan 8 yana da kwana 11. Insha Allah ta'ala, al'ummar duniya, muna wa kowa da kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa da kowa godiya. A saboda haka muna tabbatar ma al'ummar duniya, na farko dai muna cikin ƙoshin lafiya. Da 'yan hassada da 'yan baƙin ciki masu ganin kamar ya za mu yi, to da marasa aikin yi da 'yan social media 'yan kuwa, to duk dai muna tabbatar muku cikin ƙoshin lafiya muke, ko ku yarda ko ma ga ku yarda. Bi iznillahi ta'ala, abin da muka gaya muku gaskiya ne wannan, insha Allah ta'ala. Al'ummar duniya, na ji kuna ta cece ku ce da malamai da 'yan social media, kowa ta kaure, wannan a ce a yi sulhu da Turji, wannan ya ce me. To al'umma duniya, duk wani wanda ke ganin wannan sulhun gare mu ba wani alkhairi ba ne, mu muna neman shi ya fito ya zama kumandan yaƙi a wannan jiha tamu ta Zamfara da Kaduna da Sokoto da Niger. Ba wai kai tsaye cikin makewayi ba, ka fahimta ko, ka ce an kashewa, an kashewa, an kwashewa, yan ta'adda sun taso daga Zamfara sun harkeɓe Bukuyum sun yi bi, ba shi ba, a naɗa ka kumandan yaƙin. Lokacin da ka ji labarin 'yan ta'adda sun taso, da kanka za ka zo ka tare su, ba wani ƙorafi, ka gane ko, sai ka ga amfanin tara su ko ka ga rashin amfanin tara su, kuma nan ne za ka ga amfanin sulhun, ka fahimta ko. Don hakan ga al'ummar duniya, ba na zo ba ne domin in yi muku walakanci ko kuma in wa kowa wani abun nan, a'a, ina magana ne akan marasa aikin yi, waɗanda ke tara mutane suna ta ƙarairayi. Yau ba su zaka yaƙin ba, gobe ba su zaka ba, jibi ba su zaka ba, suna nan ƙarya ɗaya suka so hana mu mu zauna lafiya a arewacin Najeriya. Sai dai an kashe ɗan ta'adda kaza na a nuno fasta wanga, to wanda ka ba ku hotunan mu kamata ya ɗauke mu ya kai muku. Kun fahimce mu ko ku 'yan social media? Su dai jami'an tsaro ko ba kawa Allah ka san ana kashe su, kuma ko ba kawa Allah ka san suna aiki, ko ba kawa Allah ka san jami'an tsaro na aiki, kuma ko ba kawa Allah ka san ana kashe su. Su ba su son ransu ne, eh? Wai sai ka ji mutum ya kafe kyamara, gwamnan Zamfara ki tashi ya ta yaƙi, gwamnan Sokoto ya ki tashi ya ta yaƙi, to kai ba ka ta haya. Kai da an ka kira ka daga can kana zanne kana cewa duk Turji ya magana minti 3 minti 5 sai ta zo a wurinka, To ba ka tahowa ka kamo ni sai ka zo ka aje ni. Ina magana da wancan jahilin ne na Sokoto, Murtala Asada, ɗan karuwa da bai san aiki ne ba. Ya zo yana tawa mutane kwara idanu. Wallahi mu kwara idanu baya yi muna barazana, ka fahimta ko? Abu guda kai muna, ka ce mu ji tsoron Allah, za mu ji shi bi iznillahi ta'ala, tunda mun san ko kaso ko ga kaso za mu mutu, kuma mun san za mu koma ga Allah insha Allahu. Ka fahimta ko? Kai ne kake da wani guri a zo a kashe wani a hida ma ƙasa ka zauna ko, to wannan ba ta samuwa gari ka bi iznillahi ta'ala. Yanda kaka ganin kai ba ka tsoron kowa kana kwara idanu, to kai kana ganin akwai mai tsoron ka. Wallahi dare yayi ma dan akuya, ka gane ko? Ni zan iya da kai wallahi dan akuya, ka gane ko? Ba wani wanda barazana da za ka yi mana da labban baki. In kana iyawa a na ɗauka kumandan Isa da Sabon Birni da Goronyo, tunda ɗan Sokoto ne kai, a na ɗauka kumandan yaƙin. Ka baro gidanka ka zo nan mu yi ba ta kashe, ka fahimta ko? Sai ka gane amfanin sulhun da ake son a yi da su Bello Turji, ka fahimta ko? Muna nan cikin ƙoshin lafiya, ko a wani lokaci ka zo wallahi a shirye muke. Kuma ba kai da Bello ya ba wannan kuka za a yi maku uniform na yan banga mu taimaka shi, to har yanzu ba a yi maku ba. Kaga ka kai dattijon banza, makaryaci marasa kwanya. A haka wanda ya biye ka zai ce da shi kenan abin da kaka faɗa gaskiya ne. Haba, amma kai jahili, na rinji da Allah. Abin da muke so, kai ba ka iya kamo mu, kuma ba ka iya hana mu kamo mutane, ka fahimta ko? Kuma ba ka iya hana mu kashe mutane. Domin daidai masu hankali su bari mu zanna lahiya a sulhu, ka fahimta ko? Da mu da kaka zargi da wani wanda ba ka zargi duka sai a haɗa kai a zauna lafiya da kikiwawa. Amma zo kana kwara idanu kuma ko gidanka ba ka iya baruwa. Wallahi masallacin da kake kuma in kana gardama, ai ka san daga Isa zuwa Sokoto titi ne, ka ɗora yawo a sama, duk da baka da ganin kana ganin kamar ba mu iya kama ka. Kana nan cikin ɗaki guda ko tsakiyar birnin Sokoto kana nan kwara idanu. Mu abin da muka faɗa ba ƙasa muke neman mu kafa ta kanmu ba, matsala ce ta shahe mu tsakaninmu da talakawa na ƙauye, kuma ita ce muke fama da ita, ka fahimta ko? Saboda haka in Allah ka ƙarshen ta muna buƙatar a zo a zauna lahiya. Idan kuma Allah bai kawo ƙarshen ta ba, ba wani mutum da ya zo a wannan duniyar wanda zai iya mallake mu, sai dai a yi ta haƙuri har da Allah ya kawar da mu. Don hakan ga al'ummar duniya muna gaida kowa, kuma muna roƙon mutanen duniya, Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya baki ɗaya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Ina godiya. Allahu
Kamar da yadda masu sauraro kuka saurara kenan, wayannan dai su ne irin kalamai da wato Bello Turji Kacalla yayi a cikin wannan sabon faifan bidiyo da saki. Kamar yadda muka ka muku wannan faifan bidiyo, kamar yadda kwaji kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla ya yi wayannan maganganu a cikin wannan faifan bidiyon da ya saki, kamar yadda bidiyon ke yawo a shafukan Facebook da kuma shafukan sada zumunta. Sai dai kuma bari mu koma irin kalaman da yakwatan tsaron ta ƙasa ta Najeriya ta yi magana akan batun cewa Bello Turji Kacalla ya ajiye makamansa ko kuma bai ajiye ba. Amma kuma kafin nan, masu sauraro, a baya idan ba ku manta ba, yakwatan tsaro ta Najeriya ta bayyana kan cewa duk wanda ya san inda Bello Turji Kacalla yake to fa tabbas yana da tagomashi. Sai kuma ga malamin addinin musulunci ya je gurin Bello Turji Kacalla su uku. Ko a malamin ba dan Najeriya bane? Bari dai mu tsunduma ga gudanar rahotannin akan irin kalaman da yakwatan tsaro ta yi. Yakwatan tsaro ta ƙasa da ke babban birnin tarayyar ƙasar Abuja ta yi magana kan batun ajiye makaman ga tsabibin ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla, wanda yake kansa laƙabi da suna Muhammadu Bello Turji. Yakwatan tsaro ta ƙasa ta ƙaryata rahotanni da ke cewa Bello Turji ya miƙa wuya ga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Punch, kamar da ta rawaito Gidan 24 TV za ta karanto, ta ce daraktan harkokin yaɗa labarai na yakutan tsaro ta ƙasa, wadda kira da suna Manjo Janar Markus Kange, ne ya bayyana kan a ranar Alhamis a Abuja yayin wani taron bayani kan ayyukan rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya. Manjo Janar Markus Kange ya bayyana cewa ko kaɗan Bello Turji bai ajiye makamansa ba, kamar yadda ya ce amsar mai sauƙi game da jagoran 'yan ta'adda wato Turji Bello. Turji bai miƙa wuya ba, har yanzu muna ci gaba da farautarsa, kuma har yanzu dai muna nan akan bakanmu na sai mun kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla da duk wasu masu mara masa baya a ƙasar ta Najeriya. Manjo Janar Markus Kange, Bello Turji wanda ake nema ruwa a jallo shine jagoran 'yan bindiga da ke yin ayyuka musamman a jihohin Zamfara da kuma Sokoto.
Ana zargin Bello Turji da kitsa hare-hare da dama kan al'ummomi a yankin arewa maso yamma da ke ƙasar ta Najeriya, musamman ma arewaci. Kwanan nan wasu rahotanni sun bayyana cewa jagoran 'yan bindiga ya ajiye makamai tare da sako mutum 32 da aka yi garkuwa da su bayan wani shirin sulhu. Manjo Janar Markus Kangye ya kuma yi watsi da zarge-zargen kisan gilla da ake yi wa sojoji a yankin kudu maso gabas, yana mai cewa ba su da tushe, kamar yadda gidan jaridar The Cable ta tabbatar. Yayin da yake mayar da martani ga rahoton da Amnesty International ta fitar, Kangye ya ce sojoji ba sa aikata abin tashin hankali a ƙasa. Ya ce, "Me kuke nufi da kisan gilla? Shin sojoji za su ɗauki makamai su fita titi su fara harbin mutane? Kun san abin da Amnesty International ke yi, kun san irin abubuwan da suke wallafawa. Kamar yadda nakan faɗa, duk wanda ke da waya a hannunsa na iya zama tushen samun labari ga duniya baki ɗaya. Amma zan iya gaya muku cewa sojoji ba sa aikata kisan gilla a kudu maso gabas," kamar yadda Manjo Janar Markus Kangye ya bayyana. Sai dai wannan al'amari dai na lamarin ta'addancin 'yan bindiga yana ci gaba ne da ƙara ciwa al'umma tuwo a ƙwarya. Sai ka ji Bello Turji ya fito ya gama soki burutsunsa, ya yi wasu maganganu can, kuma sai ka ji wasu 'yan bindigan sun ƙara kai wasu munanan farmake-farmake, sun kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Wanda lamarin yake ci gaba da ƙara tawa da al'umma hankali akan cewa to idan da gaske ne 'yan bindigan suke magana, to me zai hana kawai a zo a zauna a yi sulhun? Ai kaman zai fi, tunda an gaza kawo ƙarshen su. Sannan kuma su kuma suna magana akan cewa sun yi sulhu, amma kuma har yanzu dai babu abin da sulhun ya haifar. Kullum kashe mutane ake, mutanen da ba su ba su gani ba. Bari mu koma yankin jihar Kwara. Kuji nan ma wata ta'asa da 'yan bindiga suka gidan sarki. 'Yan bindiga sun ɗaga al'umma, sun gagarumin taro al'umma hankali da tsakar dare bayan wani hari a cikin gidan sarki a jihar Kwara. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun sace 'ya'yan dakacin garin Gamelegi a ƙaramar hukumar Lafiyagi da ke jihar Kwara a ƙasar ta Najeriya. Rahoton Zagazola Makama ya tabbatar da cewa lamarin ya faru ne a daren ranar Alhamis 14 ga watan Agustan shekara ta 2025. 'Yan bindiga jihar Kwara na daga cikin jihohin arewa ta tsakiya da ke fuskantar harare 'yan bindiga a Najeriya bayan Benue da Nasarawa. Kada kuma tafa, Kwara ba kudu bace, tana kusan tsakiyar arewa ta tsakiya ne a ƙasar ta Najeriya bayan Benue da kuma Nasarawa. Kwanan ma miyagu sun kai wani mummunan hari ofishin rundunar 'yan sanda a jihar Kwara wanda ya tada hankalin al'umma. 'Yan bindiga su 200 ɗauke da makamai sun kai farmaki garin Baballa, jihar Kwara, inda suka kashe ɗan sanda tare da ƙwace bindigarsa. ASP Adejumo Wasu ya rasa ransa a harin da 'yan ta'adda suka kai ofishin 'yan sanda na Baballa kafin su farmaki kasuwar garin. Sai da suka fara kai wani mummunan hari wato ofishin 'yan sanda wanda suka tada hankulan 'yan sanda, daga nan kuma suka tsallaka suka kai hari kasuwar. Shugaban 'yan sa kai na Gubuku, Mr. Suleiman, ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 2:30 na safe lokacin da suka kai hari suna harbi. Ya bayyana cewa 'yan bindigar sun shiga gidan shugaban gari Alhaji Hassan suka tafi da 'ya'yansa uku, Aliyu mai shekara 15, Sheshi mai shekara 17 da Ibrahim mai shekara 14, duk suka yi awon gaba da su. A cewar sa, 'yan sa kai, sojoji, 'yan sanda da mafarauta sun tashi tsaye suka fara shiga daji domin ceto waɗanda aka sace da kuma kama masu laifin. Ya ƙara da cewa aikin zaƙulo maharan a daji da neman waɗanda aka sace yana ci gaba a lokacin da ake rubuta wannan rahoton. Har zuwa lokacin tattara wannan rahoto, babu wani martani daga hukumomi ko jami'an tsaro a jihar Kwara kan abin takaici da ya faru. Sai dai mutane da dama a yankin na cikin fargaba duba da hararen 'yan bindiga da ke damun su lokaci zuwa lokaci, da kuma irin yadda 'yan bindigan suke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba.